محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Akaramakalla, a madadin masu sauraro muna farawa da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Insha Allah yau ma dai a ci gaba da kawo muku bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci. Yau muna sa ran malam zai mana bayani ne akan takaba. Yaya ake yin takabar? Kamar matar kuma da aka aure ta bata tare da mijinta ba sai mijin ya rasu, ita ma za ta takaba ko kuwa? Sannan kuma wadda mijinta ya rasu, wajen ciyar da ita daga dukiyar mijin nata za a ɗiba a ci da ita ko kuwa gado za a raba a bata? Waɗannan da ma waɗansu tambayoyin insha Allah za ku ji amsoshinsu a cikin wannan shirin. Akarmakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Takaba shine wani yanayi da mace take shiga sakamakon mutuwar mijinta. Mijinta ya rasu, to shikenan ta shiga takaba. Dalilin takaba rasuwar miji. Ita ba lokaci ake sa mata ko rana ko shiga ko fita ba, a'a, dalilin ta shine mijin mace ya rasu. To wannan matar ƙarama ce ko babba, ya tare da ko bai tare da ita ba, sunanta dai matarsa, to ta shiga takaba.
Na'am.
To wannan takaba ɗin shine za mu bayanin menene takaba. A cikin Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani akan yadda ake takaba da farko da kuma yadda Allah ta'ala ya faɗi matsayin takaba a yanzu.
Na'am.
A cikin Suratul Baqara aya ta 240 Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Waɗanda mazajensu suka rasu suka bar mata, to ana wasiya ga su waɗannan, ma'ana za su yi takaba zuwa shekara. Ba za su fita daga cikin gidansu ba sai sun yi shekara.
Na'am.
To da can haka ake yi. Daga baya sai Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa wa mata, ya yi musu afuwa, ya rage musu, ya koma wata 4 da kwana 10. A cikin Suratul Baqara ta 234 ya koma wata 4 da kwana 10.
Na'am.
Allah ta'ala ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wanda wannan aya ta zama nasika kenan ga waccan aya wacce take mansukhiya, ta ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj.
Na'am.
To sai zama yanzu abin da mace za ta yi shine wata 4 da kwana 10. Mace za ta yi takaba wata 4 da kwana 10.
Na'am.
In mijinta ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10 tana yin takaba. To menene takaba? Takaba abubuwa ne guda 4. Na farko, ba za ta fita ba. Kaga a nan ta yi kama da mai yin idda.
Na'am.
Ita ma mai idda mun yi bayani a baya cewa ba ta fita. Saboda haka ba za ta fita ba in ba wata babban larura ta taso ba. Na biyu, ba za ta dinga yin kwalliya ba, domin kwalliya miji ake wa ko miji ya rasu. Ko kwalliya ana yi ne don a yi aure, kuma ita ba aure za ta yi ba. Kaga ba dalilin yin kwalliya kenan. Saboda haka ba miji da za a yi masa kwalliya, amma tsafta tana nan.
Na'am.
Kada wasu ɗauka hana kwalliya ga mai yin takaba kamar hana ta yin tsafta ne. Tsafta shine ta dinga yin wanka, tana yin wanki.
Na'am.
Kwalliya kuma shine abubuwan da mata suke sawa, a sa jambaki, a sa jagira, a sa hoda, a yi ƙunshi, ka gani, a yi gyaran gashi, a yi kitso mai tsada, a yi abin nan. Kaga wannan ai ya nuna kamar ba a damu ma da mijin da ya rasu ba.
Na'am.
Saboda haka wannan shine bambanci tsakanin tsafta da kwalliya. Shine abu na biyu. Abu na uku, ba za ta dinga sa turare ba. Domin turare shi ma abu ne da ake sa shi don kwalliya ko don jawo sha'awa ko don kwantar da hankali. Ita ko hankalinta ba a kwance yake ba.
Na'am.
Da haka ba za ta sa turare ba. Rashin sa turare ko ba yana nufin ta zauna cikin datti ko ƙazanta ba. In an ce turare ya shiga cikin abubuwa da dama. Ba za ta shafa mai mai turare a ciki ba.
Na'am.
Ba za ta yi wanka da sabulu mai turare a ciki ba. Balle kuma shi ainihin turaren na shafawa ne, amma irin turaren tsinke Kamar misali a ce gidan akwai buƙata a sa wannan ko freshener, tunda kaga ɗaki ba freshener ai kaga zai zama yanayin abin ɗinsa ya canza.
Na'am.
Saboda haka freshener da za a fesa a cikin ɗaki ko turaren tsinke da za a sa, wasu malamai suna ga wannan bai shafi sa turare a jikinta ba, domin wannan kamar kamsasa yanayin gurin ne, yawa don a ji daɗin zama, amma ba a jikinta za ta sa ba.
Ba jikinta ta sa ba.
Wannan ya shigar da kwalliyar, ya shigar da su kwalli, kaga su jagira, su jambaki, su hoda, ita ma hoda ɗin wacce ake kwalliya da ita, amma irin wacce ake sawa don a tsane gumi, to kaga wannan ita ba ta cikin abin da yake nau'i na kwalliya.
Na'am.
Wannan shine abu na biyu, wato ba za ta dinga fita ba, kuma ba za ta dinga yin kwalliya ba, sannan ba za ta dinga sa turare ba. Sannan abu na huɗu shine wani ba zai zo ya nemi aurenta ba.
Na'am.
Ba zai mata alkawari ko ta masa alkawari cewa zan aure ka ko ni zan aure ki, ta hanyar yayi mata test ko ya aiko ko mata ɗan saƙo ko ya je ya gaya mata cewa to wance tunda mijinki ya rasu to ni ina son ki, saboda haka in kin gama idda kake aure ni zan aure ki.
Na'am.
To kada a yi wannan alkawarin, kuma kada ya gaya mata wannan. Amma idan yana son ta ko yana ga ya kamata ya aure ta, wanda wani dama da ka rasu mata kai ke so ya aura, saboda haka yana iya mata wani jirwaye mai kama da wanka, ya mata wata magana da za ta iya fahimta a kaikaice, ko ya ziga kansa ko ya ziga ta, ko ya ɗauko in ya zo yi mata gaisuwa ya ɗauko magana da take nuna cewa kamar dai yana ciki.
Na'am.
Kaga duniya fa kenan, mutum ya rasu mutane sun kasa haƙuri ma, a gama idda ma.
A gama idda.
To da Allah ya san mutane ba su da haƙurin, shi yasa ya ba da wannan ƙofar cewa babu laifi ya mata wannan, ya bijiro mata da maganan ta fuskar da ba ƙarara ba. Wa misali ya ce ai ke mutuniyar kirki ce, in za ki aure ba za ki rasa miji ba. Ko kuma shi ya ce ai ni ɗin nan dama mutum ne wanda ba mai sha'awa zai yi aure kuma kaza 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 kaza, to ba komai dai. Kadda ta fahimta ƙarara, in dai mai hankali ce za ta fahimci cewa an ba ta wani saƙo ne. Don haka ka yi kamu amma ba ka yi alkawarin aure kai da ita ko kun sa magana aure har an fara tattauna ana zuwa zance ana turo katin waya. Tunda yanzu wata take cewa wani mijinta ba ko sati bai da rasuwa ba wani ya yi mata test cewa hajiya ina ciki, kuma nan take turo mata katin waya na 10,000, kuma ya fara turo mata da kuɗi da kayayyaki Da kyaututtuka.
Da kyaututtuka.
Wanda kaga waɗannan abubuwa duk kaga tunda da kyaututtukan ne kawai ba magana aure, to kaga da bambanci ta yawa a ce ko saboda abokinsa ne yake ga ya cancanta ya taimaka mata.
Amma kyaututtukan ma ba za a samu waɗanda suke nuna kamar yana ciki ɗin ba.
Dama kyaututtukan ai to kyauta ita tana magana a ita ma, tunda kaga ita ma kyauta ai sako ce.
Na'am.
To amma dai ai ba a furta da baki ba. Amma akwai kyautar da daga yin ta kai ka san akwai wani abu wanda za a iya ɗaukansa a matsayin wato bayyanawa a fili.
Na'am.
To sannan a waɗannan halaye ko abubuwan nan guda huɗu da ya hau kan mace su ake kira takaba. Kaga kenan ba maganar bikin shigar da mace takaba ko ba maganar bikin fitar da ita. Sannan kaga rashin wanka baya cikin takaba, rashin wanki baya cikin takaba, rashin tsafta baya cikin takaba, fita da baya da baya ko da gaba gaba baya cikin takaba, yin wasu addu'o'i na shiga takaba ko addu'o'in fita, Karatun takaba duk babu shi a musulunci.
Karatun takaba.
Ba wani malami da ya rubuta wani karatu sunansa karatun takaba ko kuma ayoyin takaba ko kuma wuridin takaba. Babu wani keɓantaccen abu da aka kira shi da wannan suna a cikin littattafan musulunci.
Na'am.
Hakanan kuma ba za a bata wani ɗan bida ko a bata wani abu a ce ta dinga sawa saboda mijin kai ya zo ba, ko a bata wani abun da za ta dinga sa ƙarƙashin fulo, ko a ce ta ɗauki wani abu tana ƙirgawa, ko a ce in za ta fita sai ta samu bishiyar kuka ta caka mata abin nan ɗin tsidau ƙaya in za ta fita, ko ta je ta rungume wani abu. Duk waɗannan al'adu ne. Duk abin da ba huɗun nan ba to ba takaba sunansa.
Na'am.
Mai takaba ba za ta fita ba sai ta yi wata 4 da kwana 10. Mai takaba ba za ta dinga sa turare ba a jikinta ko a jikin tufanta, ko tufan da aka sa masa turare.
Na'am.
Amma fureshina da turaren wuta wannan ba sa ciki. Na uku, mai takaba wani ba zai nemi aurenta ba. Tana cikin takaba ba zai nemi aurenta ba. Na huɗu, mai takaba ba za ta dinga yin kwalliya ba. Kwalliyar ne ya haɗa sa kwalli na kwalliya, jambaki ne, jamfarce ne, ja'ida ne, abin nan ne, a hoda ce, Ita ma hodar ba ta tsantsane binnan gumi ba, ta kwalliya, wanda mata sun san bambancin su, su kitso, su ƙunshi, duk wannan suna ciki. Za ka su sanya sarƙa da awarwaro da ɗan kunne da sauran waɗannan abubuwa. Waɗannan kuma ba a ware wani tufafi sunansa wannan na takaba ba ne.
Na shiga takaba.
Na shiga takaba. Da wasu kan ware wani zani a ce wannan shine na takaba. A'a, abin da ake kira zanin takaba amma akwai shine wanda ba mai kamar lesi kaga da wasu abubuwa masu tsada waɗanda suke dama ana sa su don kwalliya. Wannan ba za ta yi amfani da su ba, ta aje su. Amma tufa normal wanda mata suke sawa a gida, wannan duk za ta iya yin takaba da su, kuma za ta iya cirewa ta wanke ta goge ta yi tsafta. Don wata sai ga tana takaba tana wari tana tsami, ɗakin nan yana wari yana tsami. Kai ka ce dama takaba yana nufin mace ta shiga cikin dauɗa da datti da ƙazanta. Har ma akwai wankan da ake in za a fita daga takaba saboda an yi datti da yawa, sai an gurje ta da soso da sabulu, ko sai ta gurje kanta da soso da sabulu saboda daɗewar da ta yi cikin datti da ƙazanta.
Na'am.
Kuma za ki iya wanka 5 kullum, wannan wanka alama ce ta tsafta, kuma ba tsafta aka hana mace ta yi ba, domin tsafta addini ne. Addini ko ba zai zo ya hana wani addinin ba.
Amma kamar wajen fita ɗin nan akramakallah, ba waɗansu larurori haka da za su iya fitar da ita, kamar tana jarabawa wadda kuma ta zama mata dole ta halatta saboda mahimmancinta ko wani abu mai kama da haka?
To akwai dalilai da dama da za su sami takaba ta fita, musamman idan ya zama yana da alaƙa da larurar rayuwarta, kamar zuwa asibiti. Kaga ba za a ce don tana takaba likita ya bata lokaci ta je a duba ta ko a bata magani ko a yi cikin ɗin lafiyarta ko abin da ya kama da irin wannan, ba za a hana ta zuwa ba.
Na'am.
Don wannan fitar ba ta bace, fita ce da ta zama dole. Sannan na biyu, a ce misali tana aiki, kuma tunda ba mijin ne yanzu tunda ya rasu ciyarwar da zai mata ya sauka. Ba mijin ne zai ci da ita ba.
Na'am.
Ba kuma a cikin dukiyar gado za a ci da ita ba.
Na'am.
Shi yasa ma idan mutum ya rasu malamai suke ganin ai gaggawa a yi masa abubuwa guda 5. Na farko, a tabbatar da mutuwarsa. A cikin tabbatar da mutuwarsa, an tabbatar ya mutu, to abin da za a yi sai a yi masa wanka, a yi masa sallah, a je a binne shi. Duk wannan yana ƙarƙashin abu na farko.
Na'am.
Abu na biyu, a bincika ya yi wasiya. Idan ya yi wasiya, a ware abin da ya wasiya da shi a zartar.
Na'am.
Na uku, a duba yana bin bashi ko ana bin sa. Idan yana bin bashi ko ana bin sa, a yi ƙoƙarin karɓo wanda yake bi kuma a biya wanda ake bin sa. Sannan na huɗu, a duba cewa yana da iyali. In yana da iyali sai su shiga takaba. Sannan abu na biyar, a raba gado.
Na'am.
To raba gado an fi so a yi shi da wuri don kowa ya samu haƙƙinsa. Dan shi ma zai iya rasuwa shi ma.
Na'am.
In ma ba za a iya raba duka ba, a ɗauki wani mai abu mai mahimmanci a raba don mutane samu wani abu a hannunsu, daga baya a raba ragowar kafin a gama tantancewa ko a gama lissafi, domin dole sai an tantance abin da ya mallaka kafin a raba gado.
Na'am.
Akwai abin da yake hannun wani nasa ne, akwai abin da yake hannunsa kuma ba nasa ba ne. So dole sai an tabbatar da mulkin abin da za a raba.
Na'am.
Kuma sai an tabbatar da shaidun wafati da shaidun nasaba. Duk wanda zai ci gadonsa sai an tabbatar yana cikin magadan. Sannan sai an tabbatar abin da za a raba ɗin kayansa ne, mallakarsa ce.
Na'am.
Sannan kuma sai an tabbatar da cewa shi ɗin ya mutu, su kuma waɗanda za su yi ɗin sun cancanci su shiga cikin masu cin gadon.
To kamar wajen ciyarwa ɗin, in ya zamana ita matar da ya bari daga ita sai 'ya'yanta haka wadda za su gaje shi, sa iya ci gaba da cin abincin nasa haka ba tare da an raba gado ba, ko lalle ko da 'ya'yanta ne ma dai sai an raba kowa an bashi?
Ni to kamar su masu cin gadon gaba ɗayansu, tunda ai ba ita da 'ya'yanta ne kawai za su ci gadonsa ba. Mai yiwuwa yana da uwa da uba. Kaga inda uwa da uba za su ci gado tare da mace da kuma 'ya'yanta, maza ko mata. Ko kuma tana da abokiyar zama, kaga ita ma tana da haƙƙi. Mai yiwuwa wasu su ba su da buƙatar, suna da nasu halin. To idan abin da malamai suka ce, irin kayan abincin da an riga an buɗe a gida an fara amfani da su. Wani misali dama yakan kawo kayan abinci, shinkafa, waye da sauransu, wanda ake ajiyewa a sito, da kuma wanda ake buɗewa a matso da su kusa saboda su ake amfani da su. To irin wanda duk aka buɗe aka fara amfani da shi, wannan malamai sun ce a ƙarasa.
Na'am.
An riga an buɗe bakin buhu, an buɗe bakin jarkan mai, an buɗe bakin gishiri, an buɗe bakin abin nan, wannan a ƙarasa amfani da shi. Amma wanda yake cikin su to ba za a je a ɗebo ba.
Na'am.
In ko za a ɗebo sai dai a dinga lissafawa wanda aka bawa. Kamar misali ita wannan matar da take ta kaba tana buƙatan abinci, kuma gashi ba a raba gado ba.
To sai a dinga bata ana rubutawa a cikin kuɗinta. An tashi rabon gado in ma zai kai kenan, sai kuma hakan ma sai an lissafa an ga cewa abin da za a batan za ta iya samun sa.
Za ta iya samun sa.
Sannan dama da dangi da ƴan uwa, idan aka ce mace mijinta ya rasu, to ciyar da ita ya sauka da kan mijinta da ya riga ya mutu.
Na'am.
Dukiyar da ya bari kuma gaba ɗaya sunanta dukiyar gado. Domin wani iya abin da ya bari ɗin nan aka saka wa matar da 'ya'yanta aka ce ta ci gaba da ci zuwa wata 4 da kwana 10 sai ya ƙare. Kaga sun cinye gadon gaba ɗaya.
Na'am.
Ragowar masu haƙƙi ko ba su shigo ba. Me yawa kuma a cikin magadan nan akwai ƙanana, akwai manya. Manyan kaga su watakila ba sa ci a gidan.
Na'am.
Kamar yanzu misali a ce a ɗeba a cikin dukiyarsa a yi sadaka 3 da sadaka 7 da 40. To duk malamin da ya karɓa ya cuta balbal.
Na'am.
In dai a cikin dukiyar gado aka ɗauko kuɗin da za a yi sadakar 3 da ta 7 da ta 40, to an ci haram.
Na'am.
Domin dukiyar mamaci ce. Dukiyar mamaci ko ba a ɗauka a yi masa sadaka da ita.
Na'am.
Tunda ba shi ya ce a yi sadakar ba. Ba kuma ‘ya'yansa ne suka amince a yi ba masu gadon gaba ɗaya.
Na'am.
In ma a cikin ga masu gadon wasu suka amince a yi, wasu ba su amince ba, to in an ɗiba sai a lissafa a na waɗanda suka amince cewa a dukiyarsa aka ɗauka.
Na'am.
Da irin kayan da ake ba wanda suka yi wanka. Wata al'ada a wasu gurare akan ɗebi kayan mutum ko wani hatsi ko wani nau'in sutura nasa a ba waɗanda suka yi wanka da wanda suka kula da shi wajen jana'iza.
Na'am.
Kamar an biya su kenan da wannan. To shi ma wannan yana cikin abin da bai kamata a ci ba, kuma an ci an cuta balbal.
Na'am.
To haka nan kuma akwai abin da ya shafi kamar misali a ce haya yake yi, sai ya rasu kuma hayar ta ƙare, ga matansa za su yi takaba.
Na'am.
To kaga ba za a ɗebo a cikin dukiyarsa a ba su yanzu takaba haƙƙinta ne ita yake da alaƙa da shi.
Ta dogara da kanta.
Yawa, ta dogara da kanta ta yi takaba. To sai zama ta ce gaskiya dama ni ina sana'a, kuma yanzu na zauna wata 4 da kwana 10 bana sana'an nan zan jinkirta. To sai a bata dama ta dinga yin sana'a ta, tunda in dai ba wani ne zai ɗauki nauyin ci da ita ba, ai ba za a binne ta a gida ta mutu ba. Dole ta je ta dinga sana'a ta tana dawowa.
Na'am.
Ko a ce malama ce mai koyarwa, ko malaman lafiya ce, ma'aikaciyar lafiya ce, ko lakcara ce, ko tana wata sana'a ko tana kasuwanci, to sai ta je ta yi iya abin da zai ishe ta. In ma tana da hali misali, sai zama ai dama tana da kuɗi, fitar dama na neman ƙari ne, to kaga wannan ba za ta fita ba.
Na'am.
Sai ta sa wani ya ci gaba da lura mata da harkar dukiyarta ko harkar karatunta, ita kuma ta ci gaba da wannan. Ko zama kamar da ka faɗa misali cewa akwai wani abu da ya taso mata wanda yake da alaƙa da rayuwarta mai mahimmanci, kamar misali wata jarabawa ta zana wanda kuma wannan abin zai taimake ta a rayuwa, ta ƙara inganta rayuwarta, tunda yanzu mijinta ya rasu, uwan marayu ce ita, tana buƙatar kulawa, sai ya zama wani abu ya taso za a je a cike wata takardu ko za a je a wata jarabawa, to iya wannan buƙatar tana iya fita don ita, don yana da alaƙa da makomarta da rayuwarta.
Na'am.
So tana iya zuwa ta yi wannan, daga nan kai tsaye ta taho gida.
Na'am.
Kuma ba za a ganta da kwalliya ba tunda fita za ta yi fitar ta larura, to dole dai ta yi fita irin wacce take ta musulunci ko ba tare da ta caɓa kwalliya ba.
Na'am.
To haka nan kuma idan ya zama cewa tana da ciki, gashi mijinta ya rasu amma ya batta da ciki, kuma wannan ciki nata shi ma kaga yana buƙatan kulawa. To da me za a kula da wannan cikin? To kaga dole shine hikimar da malamai suka ce a dinga raba gado da wuri.
Na'am.
Idan aka raba gado da wuri kaga aka ware, duk da yake ɗa a ciki ba za a iya masa hukunci da cewa wanne ne ba, namiji ne ko mace, ɗaya ne ko biyu, ko namiji da namiji ko mace da mace ko mace ɗaya ko namiji ɗaya. Amma dai ana iya ƙaddara, malamai suka ce a ƙaddara abin da ya fi yawa.
Na'am.
Misali ana iya sallama duk wanda aka san cewa wannan ɗan in ya zo ba zai shiga cikin haƙƙinsa ba. Kamar misali uwa an san haƙƙinta daman akwai wasu 'ya'yan, kamar mata an san haƙƙinta, amma su 'ya'ya su ne wanda za a jira nasu tunda akwai wani da yake kan hanya.
Ɗan uwansu.
Kuma biyu ne, wasu ce a aje biyu in namiji ne a bashi ɗaya sai a sake raba ɗaya, wasu ce a'a a dai duk wanda dai aka ga yana iya rance, misali wani yana da buƙata, amma abin da zai ranta ɗin ba zai wuce gadonsa ba, to ana iya ranta masa.
Na'am.
Ko ita ma ɗin ana iya ranta mata in an ga abin da ta nemi rancen don ta kula da kanta da ɗanta, in an raba gado kuma an ba ta nata da na 'ya'yanta, to sai ta san yadda za ta yi.
Na'am.
Saboda haka abin da za a yi shine kowa ya kula da kansa.
Na'am.
To kuma wannan ne yasa wasu ke jigata, ga dukiya an bari kuma gashi an rasu, sai ya zama ba a sama wa ita wannan makoma ko mafita ba.
Gashi kuma za ta shiga takaba.
Kaba.
Wasu kuma kawai shikenan sai su kau da kai, sai a ta ɗebo dukiyar mutumin ana ci gaba da ci. Alhalin kuma yanzu dukiyar nan bayan wafatinsa dukiya ce ta gado. Har sai kaga wasu ma daga nan su zarce da cin kawai, waɗanda ma suke ba sa kusa ko 'yan ƙanana ne, sai kaga an zalunce su.
Na'am.
Wanda yana daga cikin babban matsala, sai mun zo maganar rabon gado za mu faɗi irin taɓargaza da ake yi akan harkar gado da hanyoyin da ake cin dukiyar marayu, wanda kuma kowa ya sani dama Ƙur'ani ya faɗa ƙarara, mai cin dukiyar marayu ta yake ci balbal, domin bai ci ta ta hanyar da ta dace ba.
To kamar masu zaman makoki haka da ake juya buhunan shinkafa a tukunya a gama a kwaso a kawo musu, duk wannan ba za a yi ba kenan?
To zaman makoki dama al'ada ce. Abin da dama yake a shari'a shine yi wa mutane ta'aziyya. Idan mutum an masa rasuwa, ka iya zuwa kai mata ta'aziyya: wani ashe matarka ko ɗanka ko ɗan uwanka ya rasu, to Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah sa bakin wahalarsa kenan. In akwai ɗan taimako da zaka bayar, ka ce to ga tawa gudunmawa, tunda na san yanzu wataƙila lokacin da ya rasu baya da hali, matansa za su shiga takaba ko za su shiga larura, kaga suna buƙatar taimako, ba wai nasu za a zo a karɓa ba. Kaga mu yanzu zuwa ake yi a cinye na marayu maimakon a kai musu, wanda shari'a abin da tafi amincewa su a kai musu taimako da gudunmawa tunda suna buƙatar ta. To yanzu kuma maimakon a kai musu taimakon da gudunmawa, sai a je a cinye nasu. Sai kaga ana ta juya buhunhuna, wani ma shanu uku fa aka yanka ranar farko da ta biyu da ta uku, kowane sai an yanka sa, kuma a dukiyar mutum aka ɗebo ake yanka shanu. Wani kuma ga an zo an zazzage buhun shinkafa iri-iri ana ta dafawa, sannan kuma a ɗebo kuɗi a ta rabawa, duk kuma a cikin dukiyar wanda ya rasu, wanda wannan duka bai dace da shari'a musulunci ba.
Na'am.
Abinda aka ce an wa makocinka rasuwa, an san da wuya yanzu matansa su iya ɗora girki a yau cefane a yi kaza. To tunda sun shagala da damuwa da mutuwar mijinsu, to makota duk sai su yi abinci su kai musu. Mu aka ce mu yi abinci mu kai mu makotanmu, ba mu mu cinye nasu ba.
Ba mu cinye masa nasu.
Saboda haka yanzu kuma mafi yawa ake a cinye nasu. To sai a abinci aka kai musu, ai ta kai musu abinci har zuwa lokacin da ya kamata. To wannan shine.
Na'am.
To sannan malami ya zo ya ce a ɗebo dukiyar mutumin a bayar, za a yi masa sadaka ko za a yi masa fidda'u.
Fidda'u.
A ɗebo dukiyar mutumin a bayar. To gaskiya wannan kowa ya san dama bai ci halal ba. Kawai yi ake yi saboda dai ba yadda za a yi, amma dai ba wai abu ne rubutacce da aka ce ai hakan ba. To kaga wannan ita ba irin wannan dukiya sai an kiyaye ta.
Na'am.
To haka na abin da ya shafi rashin gaggauta rabon gado ɗin nan, musamman ga wasu abubuwan da suke buƙatan gaggawan. Wasu na ga kamar ai in ka ce a raba gado nan take mutum ya rasu, sai a ɗauka kamar baka damu da rasuwarsa ba. Ce oh, yanzu ko daɗewa bai yi da rasuwa ba ku ce a raba gado, ku dama kuɗin ne ya dame ku. To ba haka ba ne. Yanzu ai ba dukiyarsa ba ce, tasu ce.
Na'am.
Kuma dole kowa a tunda Allah ne ce ai haka a raba a bashi. Amma irin abin da aka san raba shi zai zama fitina ko kuma zai zama abin zai lalace, kamar kamfani ya bari ko wani masana'anta. To kaga aka ce za a rarraba ta, masana'anta tsayawa za ta. Wannan ana raban gadon ta ne, kowa sai ya zama gadonsa a ciki shine shayarsa. Mata masu 1/8 da uwa mai 1/3 ko 1/6 da sauransu, kowa sai a ce to shayarka a cikin wannan kamfani kaza ce, a ci gaba da ran ɗin kamfani. In an samo riba sai a dinga raba ribar a kan raban gado.
Na'am.
Kaga kenan sun ci moriya biyu, kamfani ya tsaya sannan su ma sun tsaya, sannan sun ci gaba da samun abin da zai sa su ci gaba da kula da kansu.
Na'am.
Saboda haka gaggauta abin ɗin gado baya cikin wato alamar cewa ba a damu da mutum ba. Kowa a bashi haƙƙinsa da wuri yana daga cikin abin da zai sa shi ma ya ƙoƙarin sarrafa rayuwarsa, kuma shi zai jinkirta ko shi zai toshe kafar wasu manya ba za su dinga danne haƙƙoƙin ƙanana ba, ko kuma ƙananan su a ta ciyar da su dukiyar ta ubansu ta gado, ko ba tare da su manyan suna samu ba, ko ba tare da amincewarsu ba.
Na'am.
Amma duk waɗannan abubuwan da muka faɗa, idan su masu dukiyar suka amince gaba ɗayansu, duk wani mai gado a ciki ce ya amince a ɗauki kaza a cikin dukiyar nan a sarrafa, to wannan babu laifi don da amincewarsa. In ko wasu sun amince a yi hakan, wasu ba su amince ba, to in an sarrafa sai a dinga lissafa abin da aka sarrafa ta ɓangaren waɗanda suka amince, wanda ba su amince ba kuma a ba su a yadda suke.
Na'am. To malam, mun gode ƙwarai da waɗannan bayanai da ake mana dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin musulunci.
Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci